Duk mutumin da ya yi nufin zai je Makka, hajjan aw mu'tamiran, za ka je Makka don haji, za ka je Makka don umra, ka kora raƙuma sunnatun mu'akkadatun, sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah. In kana da niyyar zuwa aikin haji, ka kora raƙuma. Idan ma umra ce za ka tafi, ka kora raƙuma. Haka manzon Allah ya yi hajjinsa, haka annabi ya umararsa, babu shakka. To sai ya ce wa qad a'rada an-nasu aw aksaruhum anha. Al-imam an-Nawawi, wanda ya fi shekara 700 rabuwansa da duniya, yake cewa mutane sun kau da kai ga wannan sunna, ko ma sun yi watsi da ita. Wai a da yake faɗa, bare kuma yanzu. Yace fi hazihi al-azmana, irin waɗannan zamuna gaba ɗaya maganar mutum ya kora raƙuma don zai tafi hajji ko umra, jama'a sun yi watsi da wannan. Sai ya ce wal afdal, kuma abin da aka fi so kenan, saboda hajjinka yayi kama da hajjin manzon Allah, umrarka ta yi kama da umran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da aka fi so yanda Annabi yayi kai. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi? Yakuna hadihu ma'ahu min al-miqati. Manzon Allah tun daga miƙatin Madina ya kora raƙuma har zuwa Makka, kuma a ƙasa, ba kamar ma yanzu ba. Akwai mutum guda da na sani, kuma ɗan Najeriya ne, wanda ya burge ni, ya ce min ni fa sai na kora ni ma raƙumi ko da guda ɗaya ne. To ni dai ban sani ba, amma ya dawo ya ce min wallahi sai da na kora tun daga miƙatin Madina har zuwa Makka. Wato shi yana son a lahira idan za a ce ga waɗanda suka yi hajji irin na Annabi a sashi. Wallahi sai da ya kora raƙumi, abin da ya faɗa min, ni dai na tabbatar ya gaya min, amma ya iya kora raƙumi wannan kuma sai Allah. To ko da dai bai kora ba, abin da al-Imam Nawawi ya faɗa, abin da aka fi so ka kora raƙumin tun daga miƙati, saboda ka a ƙasa za ka yi, a ƙasa za ka yi wannan tafiya kana kora raƙumin har yanzu. Wannan shine matakin farko, mushiran muqallidan, a yi ma wannan raƙumi alama ana tafiya. Sai ce to amma duk da wannan bayani, kora raƙumin ba dole ba. La yajibul hadi illa bin nazari. Kaga shi Annabi ya kora raƙuma har guda 100, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Sai dai idan mutum ya yi alwashi, Allah in ka mun kaza zan yi kaza, to cika alƙawarin Allah dole ne. Amma in ba alƙawari kai ba, wato dai abin da ake so da kai shine ka yi al-afdal, shine sauqul hadi kama saqahu Rasulullah, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora, kai ma ka kora. Saboda manzon Allah yana cewa khudhu manasikakum anni. Aikin hajjin da Annabi ya ce ku koyi yanda ake ibadar hajji daga gurina. So kaga bai kamata a samu wani abu na hajjin Annabi wanda mun bashi ba, bai kamata ba. Kuma har yanzu zaka ga akwai Larabawan da suke yi, in ma baka kora a ƙasa ba, in kana tafiya zaka ga waɗanda tirela guda sun makare da raƙuma, mutum ɗaya ne. Tirela guda zai sanya raƙuma, motoci za ga an tafi da awakai, raguna, tirela guda a sa raguna, kaga an tafi da su, mutum ɗaya ne wanda zai soke saboda Allah, zai yanka waɗannan raguna saboda fatar ya dace da sunnar Manzon Allah. Ya ce wal afdalu sauqul hadi min baladihi. Al-Imam an-Nawawi ya ce kuma abin da wasu malamai ke cewa, ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a Madina ne ko, sai ya koro raƙuma daga garin da yake zama. To idan kana Najeriya, daga nan zaka kora raƙumi. Sai ya ce to fa in lam yakun, in hakan ba zai yiwu ba, to sai a je mafi sauƙi na biyu, fa min tariqi, sai a zuba daga kan hanya ina ne kake ganin kora raƙumin zai zo maka da sauƙi. Inda kake ganin zai zo da sauƙi sai ka koro daga daidai gurin. Misali in kafin a misali daga Sudan ne, ko kuma idan an shiga Saudin ne daga Madina. Idan ya gagara sai ce fa minal miqati, to kada dai ya wuce miqati. Idan an zo miqati ka kora daga gurin. Idan nan ma ya gagara, an ma ba da hu, ya ce wa illa fa min Mina. In ya gagara ma to a je Mina, ka sai raƙumin daga Mina a kora zuwa inda za a soke. Ka dai yi ƙoƙarin kamantawa inda Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tu. To ba shakka wannan ya tabbatar mana Tawali'un Annabi sallallahu alaihi wasallam.